A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka antas samiul azim. To yan uwa da abokan arziki, har kullun dai ƙaramin almajirin naku ne Abubakar Sadiq Umar, wanda ake wa lakabi da Sarki Mai Siddabaru. Ina muku fata alkhairi. A kwanakin baya na saki sirrika da dama game da ɓangaren caca, abin da ya danganci loto, abin da ya danganci kalanda, abin da ya danganci tambola. Har kullum dai ina so in ga in na saki abu insha Allah a dinga ƙoƙari ana gwada. Akwai mutane da dama da suka mun magana ta private ko su kira ni a waya su ce tabbas sun gwada abu yayi, to suna yi wa Allah godiya, suna mun insha Allah. To ina jin daɗin hakan kuma ina alfahari da hakan. Yana da kyau duk sirrin da na ba da a riƙa ƙoƙari ana gwadawa, sai an gwada ake sanin na ƙwarai. Ba wai a aje sirri kamar kayan wanki ba, ba a aje sirri. Sirri da kuke gani dan gwaji ne, sai an gwada ake sanin na ƙwarai insha Allah. In ka gwada ka gayi sai ka aje shi, to yana da kyau insha Allah. Ko da a ce ba cimar ka ba ne, ba ɓangaren ka ba ne, yana kyau ka gwada. In ka ga yayi sai ka aje, ka tabbata dai mai kyau ne insha Allah, kamar yadda muka saba sako muku abu masu amfani. To yan uwa da abokan arziki, ka shedi dai shine ba zan ɓoye muku ba insha Allah. Zan yi bayani game da sirri ne na cacan loto. Wannan karan game da cacan loto ne, kuma wannan sirri sirri ne mai sauƙin haɗawa. In dai Allah ya baka iko ka yi ƙoƙari ka gwada shi ko a zuwa gobe insha Allah, yana da sauƙi sosai. Yadda ake aiwatar da wannan sirrin shine za ka samu allo, za ka samu tawada, sai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim iyanan kawai. Idan ka fara bismillahi bismillahi, ba su mi'ara mi'aran nan, sai ka buɗa ta ƙatuwa, amma kar ka kulle ta. Kun fahimce ni? Kar ka kulle ta duka. In ka buɗa ta to kar ka kulle. Bismillahir rahmanir rahim, wannan hakurin na bismillahi hi ɗin nan, hakurin nan shi ma sai ka buɗa shi, shi ma kar ka kulle shi. Arrahmanir rahim mimun ɗin nan sai ka buɗa shi, shi ma kar ka kulle shi. Rahim ɗin ƙarshe mi'aran nan ita ma sai ka buɗa ta, amma kar ka kulle. Kun fahimce ni? To ƙafa bakwai ake haka. Idan ka tashi sai ka rubuta loto da larabci. Kun fahimce ni? Loto, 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 duk ciki kenan. Kun fahimce ni? Yawwa insha Allah. Idan ka haka to sai ka samu wannan ruwa na rus wata, ma'uwar kenan insha Allah, bai da tsada. To sai ka zo ka wanke ruwan rubutun da shi. Idan ka wanke sai ka samu turaren yar sarki, amma original ɗin ake amfani da shi, original ɗin ake amfani da shi, original ɗin ake amfani da shi, mai kyau ɗin. Turaren yar sarki kala kala ne, amma mai kyau ɗin, da a ce ina da wutan mai kyau ɗin asalin wanda ake amfani da shi da zan turo muku. Amma yana da kyau in dai ka je siyan turaren yar sarki, ban ce ka ba mai turare kuɗin ka ba, a'a, in ka je ka ce wane turare na zo siya amma mai kyau. Kun san mutane da kuranta kayan su, wani ba mai kyau ba ne zai ce maka mai kyau ne, sakamakon me? Kawai kuɗin yake dubawa dan ya karɓa, kawai ya ga kaya Allah Allah ka bashi kuɗin ya baka ka tafi, dan tun daga sunansa a jiki. To wani ruwan turaren ba mai kyau ba ne. Ina so in sanar muku cewa insha Allah in dai ka je siyan wannan turare mai albarka, to kawai ka ɗauki hoton turaren sai ka tura min da shi ta private ta WhatsApp, ka tambaye ni ka ce akaram kallahu malam wannan shine turaren mai kyau, in shine zan siya, in ba shi ba ne zan ce maka kar ka siya. Sakamakon kar ka siya kuma ya zamanto ka zo ka yi aiki ka gabe baka da ta kamar ni na ci amana ka, ni na baka sirri ba mai kyau baka kashe kuɗin ka. Shine dalilin da yasa in ka je siya ka ɗauki hoton sa ka fara tura min, in shine zan yarda in ce shine. Kaga in shine sai ka bashi kuɗin, in ka bashi sai ka toka, in ka gwada ka gabe ba sai ka ce malam na gwada ka gabe ba, kaga wannan mene daga ni ne ko baka ba. Amma kar ka je ka sai turare ba mai kyau ba ka gwada sirri, kaga zaka fara kokonto ne a kaina, ka fara cewa na baka sirri ba mai kyau ba kuma ka kashe kuɗin ka. Kaga gobe in na saki wani sirri ba za ka yi ƙoƙarin gwada ba, sakamakon me? Ka gwada na ɗaya, ka gwada na biyu, ka gabe ba ko ba ka ba. To sai sa nake so nake faɗakar da ku yan uwana da abokan arziki, yan uwana musulmai, ku yi hattara sosai, ku kula da waɗanda za ku riƙa siyayya a wajen su insha Allah. To wannan idan kai haka ka wanke ruwan rubutun, to sai ka samu turaren yar sarki mai kyau. Da wannan ruwan ma'uwar da ake wankewa, sai ka samu turaren yar sarki sai ka kada, in ka dan zuba shi dan kaɗan sai ka kada. In zaka kwanta bacci ya kasance kawai kwanciya zaka yi, sai ka wanke fuskar ka da dukkan ruwan rubutun. Dama ai ba mai yawa ake wankewa ba. In ka wanke fuskar ka, ka wanke, ka wanke, ka wanke, sai kai kwanciya ka bacci, ya kasance ba ruwan da zaka ƙara tabawa in dai ba wannan ruwan ba ne na ƙarshe. To insha Allahu da yardar Allah in dai kai haka, to a cikin dare za a baka lambobi. Lambobi za a baka, za a fitar maka da lambobi. Wannan sirri ne mai sauƙi, lambobi ne kai kuma sai ka haddace.
Tunda lambar loto dama daga 1 ne suke buga ta zuwa 90 ne ko zuwa 100 ne. To insha Allah za a baka lambobi tun daga 1 zuwa 5 sai ka kama insha Allah. In kai mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ne ka kama uku ko zuwa biyu, amma tabbas guda biyar ɗin nan cin su za a ɗauka a baka. Bijahi sayyidul wujudi. Wannan sirri ne mai sauƙi, duk wanda Allah ya ba iko yi ƙoƙari ya jarraba. Akwai sirrika masu sauƙi game da cacan loto. Allah ya sa mu dace, Allah ya kara annabi daraja. Amin summa amin. Yan uwa da abokan arziki, idan baka gane wani abun ba kana so ka yi tambaya, ba sai ka kira ni a waya ba, ka yi magana ta WhatsApp. Eh, insha Allah ta private za ka yi magana ta WhatsApp, za a baka amsar tambayar ka. Ko da a ce ya kai kwana nawa baka ji amsa ba, ka kwantar da hankalinka, za a baka amsa. Eh, insha Allah, insha Allah, insha Allah. A yi ƙoƙari a jarraba wannan sirri, sirri ne mai amfani, sai a tura da yan uwa su amfana. Lambar waya ta shine 08166164678 shine lambar waya na. Eh, 08166164678 shine lambar waya na. Idan baka gane wani abu ba ka yi tambaya, ba sai ka kira ni a waya ba. Kar ka kira ni ka ce tambaya ka zo game da sirrin da na ba da, ba zan baka amsa ba. Amma idan kai mun magana a WhatsApp, eh, kai mun ko kai mun rubutu ko kai mun voice, insha Allah zaka ji amsar ka. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin.